Manyan jam'iyyun guda biyu da ke da zazzafar adawa ga juna a nan Kano, APC da kuma NNPP, wadda a yanzu ke riƙe da mulkin Kano, a yau Juma'a sun sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a dangane da batun hukuncin da kotun koli za ta yanke kan zaɓen gwamnan na Kano. Shugabannin jam'iyyun dai sun kulla yarjejeniyar ne a hedkwatar 'yan sanda da ke nan Kano, gaban shugabannin hukumomin tsaro da ke nan ɗin. Kwamishinan 'yan sandan na Kano, Usainu Gumel, ya ce shugabannin jam'iyyun sun sabunta alkawarinsu na tabbatar da zaman lafiya a lokacin da kotu a nan gaba ka iya sanar da hukuncin da ta yanke kuma a yi bikin murna lafiya. Ya ce taron ya tattauna kan wasu miyagun 'yan siyasa da ke yunkurin haɗa tashin hankali a jihar Kano. Sannan ya yaba wa shugabannin APC da kuma NNPP kan yadda tsayuwarsu a karo na biyu bisa alkawarin da suka ɗauka na za a yi komai lafiya a kuma gama lafiya. Usainu Gumel ya ce taron ya kuma tattauna kan matsalar shugabanci a cikin jam'iyyun biyu a wasu ƙananan hukumomi da ke jihar ta Kano. Har wa yau daga bisani ya kuma bayyana cewa tun da dai kowane ɓangare ya yarda a zauna lafiya, wanda duk aka samu ya karya wannan yarjejeniya to kada ya zargi kowa illa kansa. Usainu Gumel yana mai cewa su daga ɓangaren su za su yi iyayen su wajen ganin cewa an zauna lafiya ba tare da jirgawa kowane ɓangare ba. A nasa ɓangaren, shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Hashimu Dungurawa, ya bayyana cewa su a iya abin da suka sani a zaune suke lafiya su da magoya bayan su. Iyakaci dai kawai duk wani hargitsi idan ya faru, idan bincike ya tsananta a binciko wanda ya tada shi. Dungurawa ya kuma zargi shugabannin jam'iyyar APC a nan Kano da tada zaune tsaye domin dai rikita gwamnatin ta Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf. A nasa ɓangaren, mataimakin shugaban APC na Kano, Shehu Mai Gari, ya bayyana cewa a duk lokacin da wani rikici ya faru, idan dai aka yi tsanaki za a gano cewa ba daga magoya bayan su ne na jam'iyyar ta APC ba. Yana mai cewa su a ɓangaren su babu 'yan tada zaune tsaye da kuma masu kawo rudani ko ta halin kaka. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar ta NNPP a nan Kano ke ayyana cewar bata shiga wata yarjejeniya ko kuma alaka da wata jam'iyya ba, musamman ma jam'iyyar PDP kamar da yadda ake ambatawa. Dan majalisar tarayya da ke wakiltar Bebeji da Kiru na jam'iyyar ta NNPP a nan Kano, Abdulmumin Jibrin Kofa, shine ya bayyana haka ta cikin wani sako da aka aike wa manema labarai. Kofa ya bayyana cewa har ya zuwa yanzu batun cewa NNPP sun yi alaka da jam'iyyar PDP wannan zance ne kawai mara tushe ballantana makama. Yana mai cewa NNPP jam'iyya ce da take a tsaye ita kaɗai ba tare da jingina da kowace jam'iyya ba, walau APC ko kuma PDP. A don haka ne ma batun wai mun kulla alaka da wata jam'iyya ba gaskiya ba ne, a cewar Kofa. Ya ce wannan dai ya zama tilas mu shaida wa jama'a, musamman ma la'akari da yadda maganganu ke kewayawa a gari, wanda kuma haƙƙinmu ne mu sanar da magoya bayan mu haƙiƙanin abin da ke faruwa.